إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka mana safiyar Asabar ne, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai shi ma 1 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 85 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan cibiya ta mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirwar Gaskiya Le Zaria, Kaduna State, Nigeria. A ita wannan cibiya Malam Albani shi asasa ta domin manufofin da a wasa, da fatan Allah ida nufi, Allah jikan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken karatun kuma shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kuma irin wannan lokaci dama ana gabatarwa tafsirin ne ga 'yan uwa iyaye mata da safiya yau da safe a wannan lokaci din, kafin an jima da yamma kuma maza su kuma za a gabatar masa nasu da yamma, wanda ya gabatar kuma shine Sheikh Malam Umar Abubakar Mustafa, rahimahullah, Allah mai jagora. To amma a karatun baya da muka tsaya, wanda mun so a ce tafsirin bai tsaya sai azumi azumi ba, amma Allah bai kaddara haka ba. Mun so a ce a zama aƙalla mako mako ne ake ko wata wata, haka bata samu. Mana jin a last year inda muka tashi kenan akan wannan magana, amma Allah bai kaddara haka din ba. Sai wannan. To amma dai shekara shekara na, sannan kuma an faro shi ne daga Suratul Kahfi, shi tafsirin ba daga Bakara ba, makai Kafi da Maryam da Taha, kuma za mu shiga cikin Suratul Anbiya insha Allah ta'ala mubasharatan. Sannan muna gabatar 'yan uwa da murna da farin ciki da fatan alkhairi na wannan wata da Allah azurta mu na samun halarta shi a wannan shekara. Muna fatan dukkanin alkhairi da ke cikin wannan wata ɗin Allah haɗa mu da shi, Allah haɗa mu da samun rahama da gafara da yardarsa a wannan wata ɗin. Allah ƙarfafe mu ya ba mu ikon cin gajiyar dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata ɗin. Allah sa mu gama lafiya. To kai tsaye za mu fara karatun Suratul Anbiya insha Allah ta'ala. Mai jabbaki shine wannan karan shine Malam Abu Ammar insha Allah ta'ala. A wannan azumi kuma shi zai ci gaba. Malam, za mu fara Suratul Anbiya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه.
إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال رب يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Na hasbi. To, kamar da aka ji, wannan sura sura ce Makkiya. Idan aka ce sura Makkiya, shine sura wadda aka saukar a garin Makka kafin hijira, ko a ce dukkan surar da aka saukar kafin manzon Allah ya hijira ana ce da ita Makkiya. Da haka duk surar da aka saukar a Makka za ka samu suna da wasu ɗabi'u, wato akwai wasu siffofi da suka fi tattaunawa a kai. Za ka samu surorin Makka an fi taɓurza da bugawa akan mene? Wato taƙarir, wato tantance zare da abawa akan mas'aloli da suka shafi tauhidi na Allah Maɗaukakin Sarki. Za ka samu suna tantake fili akan maganar tabbatar da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi Muhammad da Allah ne aiko shi. Sannan za ka samu suna tabbatar da magana cewa game da Alƙur'ani ba wai ƙirƙirar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallama, a Allah ne saukar da shi da iliminsa. Sannan za ka samu a cikin wannan surori ɗin galiban suna tattauna mas'aloli da kawo ƙissoshi na annabawa domin rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma masu aikin annabawa da su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ya shafi akhlaq, ɗabi'u da ƙissoshi. Za ka samu wannan suri suna tattauna wa'annan mas'aloli ɗin. To haka ita ma wannan sura abin da ta ƙunsa kenan sosai ƙwarai da gaske, bayani game da tabbatar da risala, wato saƙo cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba fayin kanshi ba ne, ba ƙashin kanshi ba ne, kawai rana tsaka ya ƙirƙira ce shi Allah ya koshi, kuma ya zo da hujjoji gamsassu wanda su tabbatar da shi ɗan saƙon Allah ne, hujjoji na hankali waɗanda ba za su yi a ƙaryata su ba. Duk wanda zai ƙaryata to sai dai biyo son zuciyarsa ya ƙaryata, amma ba dai yana da wata hujja ta ilimi ko ta hankali ba. Dalili kuwa, idan har ka yadda da cewa manzan Allah Allah ne aiko shi, to yana lazimta kuma me kenan? Yarda da dukkan abin da ya zo da shi na Alƙur'ani ɗin da hukunce-hukunce da wasu labaru zai bayar ba su faruwa da wani suka wuce, duk dole za sa wannan al'amari ɗin. Sannan sura za ta yi mana bayani misali a farko-farkon cewa za ka samu masu ƙaryata annabawa ba sa iya tabbata a magana guda ɗaya. Za ka same suna da tifka da wara, yau su ce wannan, an jima su ce wancan, gobe su ce wancan, ba magana ƙwara ɗaya, wanda a ƙarshen ka tattara zagan cewa son zuciya ne kawai na ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai don akwai dalilin ƙaryatawar ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Kamar da kuka ji sunan suratul Anbiya, An sa mata ne saboda maiwa sura annabawa da aka ambata a cikin wannan sura din. Akwai tattauna game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai tattaunawa game da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam, sannan kuma akwai tattaunawa ga Nana Maryamu da ɗanta Annabi Isa, sannan akwai tattaunawa kan Annabi Nuhu da kuma Annabi Dawud da ɗanshi Suleiman, da tattauna kan Annabi Ayyuba da sauran zuwa dai ƙarshen sura annabawa da Allah ya ambata ƙissoshinsu a cikin wannan sura ɗin. Shi yasa aka sa mata suna Suratul Anbiya. Ba dan kuma kawai annabawa take tattauna ba, akwai masail da yawa da za mu karanta cikin sura in Allah ba mu dama insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Kamar da Allah buɗe sura cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane ya kusanto masu, wa hum fi ghafla, alalin suna cikin rafkana, mu'riduna, suna masu kau da kai daga wato hukunce-hukuncen da ya kamata su kula da shi a cikin wannan wato wannan sakamako nasu da ya kusa. Kamar yadda wannan sura ɗin Imamu Qurtubi ya kawo cikin littafinsa cewa Abdullahi dan Mas'ud da Allah ƙara masa yake cewa Al-Kahfu wa Maryam wa Taha wal Anbiya min al-itaq al-awwal wa hunna min at-taladi. Wato waɗannan surori guda huɗu lissafa, Kahf da Maryam da Taha da Anbiya, suna daga cikin abin suka yantar da shi na farko, sannan suna daga cikin wato abubuwa da ya fi ji da su a cikin rayuwarsa. Shi ne malaci yuridu min qadim ma kasaba wa hafiza min alqur'ani. Abin da ke nufi yana ga cikin suna ga surori da ya sama ya tattala ya haddace cikin alqur'ani. Kalmalin tala da kaman dukiya da mutum ya gada, ina fatan fahimta. To malaci waruya anna rajula min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana yabni daran. Kun san da aka ce iktarba linnasi hisabun, hisabi ya kusa, ba dole zai bai ko gobe ba, amma dai Allah ya tabbatar mana mene cewa hisabi ya kusa. Kuma hisabin kowa shine ranar da ka mutu, ba wai sai an je tan tashin kiyama ba. In ma za a yi nan da tashin kiyama ce sai nan da shekara miliyan 1, kai sai ka mutu yau, aka naka hisabin ya tsaya. Kun fahimta? Kuma wai Allah makasudi irin wannan shine tunatar da mutum kada duniya ta kwanta shagaltar da shi. Shine al'irat, kau da kai daga tunanin lahira da abin zai faru a lahira, ka koma kana tunanin wani abu daban, ko kuma kana tunanin duniya ka ta lallace, ko ka samu matsala a cikin al'amuran rayuwarka ko wajen aikinka. Domin wayannan suna ga cikin abubuwan da ke hana mene mutane bin gaskiya. Tunani yanzu idan na bi gaskiyan nan to ai za a kore ni a wajen aiki, idan na bi gaskiyan nan zan rasa kaza, idan na bi kaza zan rasa kaza. Suna ga abin da ke hana mutane. To me shi sa Allah fata iktaraba lin-nasi hisabun. To ai duk abin da ka tattala ka ce dan ka more rayuwa, ai lokaci ya kure ma, domin lokacin ya kusa, hisabin ya kusa. To shine aka rawaito wannan hadisi cewa wani mutum cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya bani da jidaran, yana gina wata katanga nashi mai wani renovation ne, yana gyare-gyaren katanga. Fa marar bihi akharun fi yawmin tazulu hadhi yawm nuzul hadhihi sura, sai wani mutum ya zo wucewa a ranar da wannan sura ta sauka. Fa qala alladhi kana bani daran, sai mai gina gidan yake ce a jidarin, sai mai gina katanga sai yake cewa ma za nazala al-yawma min al-qur'an, yau me sauka na al-qur'ani. Fa qala al-akhar, sai wance yake cewa nazala iktaraba lin-nasi hisabuhum fi ghaflatin mu'ridun. Wato wata sura ce ta sauka, farkonta shine lalle hisabin mutane ya kusa, amma su suna cikin gafala, sun kau da kai daga alƙur'ani da kuma tunanin hisabun nasu. Aka ce fa nafa da yadda ku min duniyan, wannan mai ƙoƙarin gina katanga da gida sai ya kakkaɓe ginin hannunsa daga wannan aiki da yake.
Wa qala, sai ce, wallahi la banaitu abadan wa qad iqtaraba al-hisabu. Yace ya rantse da Allah ba wani gini da zai yi alalin hisabi ya kusa wa mutane. To me zai gina? Me zai shiga da gini kenan? Kawai sai koma ya tunkari abin da ke gabansa na bauta Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimci wannan abu. Wato kamar wannan mutumin ya fahimci saƙon fa da ake faɗa masa, iktaraba linnasi, shine mutum ya tunanin me makomarsa a cikin rayuwa a wannan duniya da lahira. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi da makaranta na wannan sahabi, kun ce wannan asali na wannan sahabi da makaranta, akwai abubuwan lura a cikinsa. Na farko, kar ka fahimci cewa ka ga wannan gina gida ka ce mene ya yi laifi. Ba laifi ba, domin Annabi sallallahu alaihi ya gina gida shi ma, sauran sahabbai sun gina gidaje. Ko mu wannan abu? To a lokaci ɗaya kuma karatun na karantar da kai shine kai tattali saboda lahira, shine abin da muhimmanci a gare ka cikin rayuwarka, wanda wannan yana da karanci a cikin al'umma yanzu, shine tattalin lahira. Galiba wanda ga cikin matsala a cikin rayuwa a yanzu, cikin saɓan Allah Maɗaukakin sarki, za ka same su saboda gina duniya ne ba da gina lahira ba. In na tambaye ku, mutanen da ke zuwa suna cin haram, kama tun daga babban haram irin cultism, shan jini kenan, suna a shiga cultism ne saboda su samu lahira ko don a gyara duniya? Eh, don a samu lahira? To aka ga lahira ba a samu ta shan jini wani, ko ba haka ba? Eh, ma sai farfesun jarirai su cinye, su ma suna da lahira ne ko don mene? Ma sace mana kuɗi a local government da state da federal government, suna gina lahira ne ko duniya? To bar ku jima, ko ka gina lahira da wannan kuɗin da ka sata, aikin banza ka yi. Ka saci kuɗin makasa ko local government, ku yi dabaru ku azurta kanku da 'ya'yanku da matanku, ku zo ku ce za ku gina masallaci da ku je umara ku biya kaza kaza, kuna aikin banza ne. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah bai ansa sai mai tsarki. To haka wa'azi da muke ta yi game da neman duniya da mutane suka sa a gaba a yanzu, ba ruwansu da haram, ba ruwansu da halas. Wannan abin suna dan me? Dan duniya ko dan lahira? Dan duniya. Na ga wanda ya tara kuɗi ƙamiya miya ta hanyar ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya wannan, ya wannan, faɗa kawai, waya je gina masallaci, kuma na gan shi da carbi. Wato wai shi mutumin har da rawani kuma da irin abin nan tsofaffin alarmomi. Ina ba ta fahimta. Wai gashi na gina masallaci, ana ta nunawa ga wani na gina masallaci. Wannan fa abin burgewa ba ne fa. Da ya bar abin da yake yafi mai a wajen Allah. Ku san yadda kai sallah kai azumi zaka samu lada. Idan ka fasa saba Allah shi ma lada ake samu. Za ku tuna hadisu ashabul gari ko? Waɗanda kogo ya faɗo ya rufe su ɗin nan? Ai ɗaya daga cikinsu ya yi tawassali zuwa ga Allah ne ta hanyar mene? Barin saba Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya ce yana da ‘yar baffansa wadda yana santa, sai da ya samu damar yin zina da ita, ita kuma ta mai wa'azi kuma iya jin tsoron Allah. Sai ya ce to wannan aiki Allah in na yi dan kai da Allah ka buɗe mana, kuma Allah ce ka yi dan ni, ya buɗe kuma kogon. To da ma barin cin haram mutum ya yi ta fi masa ya ciwo haram ya gina duk zare ta masallaci, ya fi masa. Ina fatan fahimta. Hisabi ya kusa. Tun fa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ke ikramata sa'atu wan shaqqal qamaru, kiyama ta kusa fa, ga wata ya tsage. Ina fatan fahimta. Ayoyi ga sunan burji a Qur'ani, Allah na mana fa kiyama ta kusa. To amma matsalar shine wannan aya tana bayani akan kafirai ne. Yau har mu ma musulmi mun samu rabonmu na cikin wannan ayoyi din, shine gafla da al'irat bid dunya an al-akhirah. Mu ma musulmi mun shiga cikin wannan matsalar.
Da yawa cikin musulmi yanzu su ma cikin gafala suke, ba wanda ke kansa hisabi me zai fuskanta na alkiyama. Da yawa yanzu ba azumi ka shigo ba, azumi wata kasuwar duniya ce, amma ta mene? Ta neman lahira. Allah sa kuna fahimta ta. Azumi kasuwar duniya ne, mausim ne alkhairi, kasuwar duniya ce ta alkhairi ta neman lahira. Amma wani wannan azumin zai zo tafi haka karin ba abin da yi. Daga kallo wata na can yanzu da remote a hannunta, musamman da ake samun wutar nan, ta duk wannan tasha, ta canza watan tasha, ta canza, ta shiga ta haka na shine azumin nata. Ina fatan fahimci wannan abin. In dare kuma a bacci, in ta ga ne zan in an ɗauke wuta ta kwanta ta male ta bacci. Wani kuma kawai abin da ya ɗauka azumi shine cin kayan daɗi. Wannan nan ya so yanzu an so kwai kira da ya kai 10 an aji, an so kankana da ayaba an cika firij, an so kaza an ci kaza, duk an cika kayan daɗi kawai. An ƙosa a ce an kira sallah, kaga an kawo abinci kala 10, a ci wannan a ci wannan, ciki ya gamba. Kun fahimta? Shine wasu ɗauka wannan dama ce kawai ta more rayuwa in azumi ya zo, dama ce ta hutu, dama ce ta bacci. Wallahi ga mai hankali zai ringa tuna cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghafla. Domin baka san cewa banan nan da aka yi za a ƙarasa azumin da kai ko ba za a ƙarasa ba, baɗi za a yi da kai ko ba za a yi da kai ba. To ya ɗanwa, me yasa ba za ka dage ka ci gajiyar lokacin nan ba? Wallahi ba wani abu da yake da kima a duniya irin lokaci. Allah ka azurta mu da gaje cin gajiyar lokutan mu. Allah ka yafe mana. Wallahi ba abin da ke shi lokaci, in ya tafi baya dawa, kuma sai an maka hukunci akan shi. Ko kin san da wannan magana? Lokaci na tafiya minti ɗaya, awa ɗaya, wallahi ba zai dawo ba. Kuma wallahi sai an maki hukunci akan wannan lokacin ranar kiyama, ko shakka. To musamman a wannan azumin, ina fatan kun fahimta. Kai don da kaga ya samu kima wajen Allah ba haka kurin ya samu ba, ya same ta ne sakamakon biyaysa ga Allah. Bambancin mu da mutanen farko kenan. Yanzu wannan sahabi da ke gina gida, kun fahimta? In kai ne ka ce to Allah ka to kuma shikenan kawar mu ci gaba, ma bar ƴan baya. Yanzu ga mutum yana takka miya miya, yake haram yake halas, yana kaza da harabin nan. In kai magana sai ce wai yara akewa. Kuna wahala kanku, ko wani yaro da arzikin shi wallahi yara ake tarawa. Yara a Allah ku dai ku ba su tarbiya, ko dai da arzikin shi. Da haka kan mu samu rabo irin na tunani na kafarai. Irin tunanin kafarai shine duniya an zo don a ci duniya ne. Sannan kan mu samu tunani irin na kafarai, ya zama muna da iradi da gafla a cikin tunaninmu da ayyukanmu. Yanzu ayata su kuwa kafarai ne, su kuwa musulmi za mu zo mu ji a su musulmai saɓanin kafarai ne, suna amfani da hankalin wajen zaɓen abin da ke zai masa amfani da lahira. Musulmi suna amfani da damarsu da Allah ya ba su wajen gina lahirarsu. Magabata akwai wani musulmi mai suna Fudailu bin Iyad, aka ce da shi, ko shi ko Rubiyu na mata ɗaya cikin su dai, aka ce da shi da za a ce wane gobe war haka za ka mutu, mala'ikan ɗaukar rai ya zo ya gaya mashi wane e gobe iwar haka kana lahira. Yanzu kamar da za a ce maka wane notice ɗinka bai wuce zuwa gobe zuwa, ya za a kenan? Wataƙila ki ruɗe ma da me za ki fara, ko ba haka ba? Da istighfari za ki fara, da rubuta wasiya, da mai da haƙoƙi ne, da kuma salatin annabi ne, sallah za ki fara kake tsaya ko aka ce to amma shi Saboda ba gafla a rayuwar shi, ba wani space da ya ƙaro ta ibada ya soka a cikin ma. Gaba ɗaya lokacin shi occupied, ya mamaye shi da dukkan ayyuka alkhairi. Yana fata an fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. To wannan abin da Allah ke fara yake tarba linnasi hisabuhum hum fi ghaflatin mu'ridun. Lalle mutane hisabun su ya gabata, ya kusato, alhalin suna cikin gafala, mu'riduna, suna kau da kai daga duniya, daga suna kau ga lahira da kula da duniya, suna kau da kai daga wato kintsawa da shiryawa saboda neman lahirarsu. Malam Qurtubi yake cewa wa man alima iktiraba sa'ati qasura amaluhu, duk wanda ya san cewa kiyama ta kusa fa, dogon burinsa zai ragu. Duk wanda ya san kiyama ta kusa a gare shi, dogon burinsa mene zai ragu masa. Kun fahimta? Sai ya ce wa ɗabar nafsuhu bi tauba, sannan ransa zai daɗi wajen ya marmaza ya kintsa ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Walam yarkan ila duniya, ba zai karkata zuwa ga duniya ba. Fa ka'annama kana lam yakun idza dhahaba wa kullu atin qaribin wal maut la mahalata ati. Maliki cewa duk mutuwa dai ba makawa sai ta zo. Wa mautu kullu insanin qiyamu sa'atihi, zuwa dai ƙarshen magana da malai faɗa wanda na dunkule ta a cikin Hausa na faɗa. Tunda ana ɗauka karatu na zuwa nesa, ba mata ne kawai ake wa'azi ba. Akwai wasu ɓangaren jinsin mutane da Allah jarabta da gafla, za mu kira su a nan wajen. Akwai nau'in kaga wanda suke samun kuɗi a duniya, kasuwa tana kai masu, suna ga cikin waɗanda Allah ke jarabta da gafla, gafala. Sai ga mutum yau ya to ban kan buga misali wani ce da shi nake ba, amma wallahi ba da kowa nake ba. Yau yana da tirela guda uku, burin shi ya za a kamo mene a haɗa huɗu, in ta kai huɗu, biyar, shida, bai tunanin cewa bari a to bari yanzu Allah ba ni tirela guda biyar, ya kamata an ban dama neman lahira, an ga ya zan nemi lahira da shi. Sai ga kullum buri, kullum buri, buri, buri. Wato ku zauna da mu, mun zauna da 'yan duniya ne, mun ga yadda suke. In ka zauna cikin su, ka je Abuja, ka je Lagos, ka je Port Harcourt, ka je kudancin nan inda ake neman duniya, za ga banda duniya ba abin da ke tunanin mutane. Su a wajen su ci gaba kwara ɗaya ne, shine a ga cewa yanzu tana kai maka kana samu kawai. Wayannan 'yan kasuwa suna kyan wanda gafla ke kama su. Kasuwanci ba laifi ba ne, ba kuma kuskure ba ne. Annabi ya addu'a ma ce madalla da dukiya ta halas akan bawa mumini mutumin kirki. Dukiya ta zama a hannun mutumin kirki musulmi abu ne mai kyau. Amma ka ji an ce bawan Allah mumini mutumin kirki fa, zai yi ka zama mutumin kirki kana dukiya baka taimakon addinin Allah? Zai yi ka zama mutumin kirki kana dukiya baka taimakon addinin Allah, baka taimakon mutane, baka taimakon ƴan uwanka da dangi? Ba zai yiwu ba. Zai yi ka zama mutumin kirki kana dukiya baka sallah a jam'i? Ba zai yiwu ba. Zai yiwu ka zama mutumin kirki baka fidda zakka cikin dukiyarka? To labudda masu dukiya masu samun kuɗi su dawo cikin hayyacinsu. Mu muna farin ciki mu ga mutum yana da naira miliyan 100 ta kuma yana biliyan 1, abun farin ciki ne mu a wajenmu, domin mu musulmai mun ƙaru ne. Amma fa in ya ɗauka ya kawo cikin musuluncin, amma in ya samu shi kaɗai je cinye, to can ga su gada. Akwai nau'in mutane na biyu da dukiya wadda duniya ke sa dogon buri ke cikin zukatansu, watakila ku gaskata ne, shine ƴan uwanmu ƴan boko masu karatun boko. Sai ga samu yana yaro yana 300 level, yana 300 level, sai ga mene ta fara lissafin mene, yanzu in na gama zan je service, in na gama service kawuna yana CBN, in aka yi mun hanya, in na fara samun albashi na na kaza zan fara kaza, in aka yi kaza zan sai mota bike take ko motar nan ta mata, ko kuma zan yi kaza. Bu kawai tunanin duniya ne gaba ɗaya. Ina fata kun bace wannan abun. Su ma mun zauna da mutane mun ga yadda ake tunani ne.
Kuma tun a wajen matriculation kuma za ga ana nuna maka fa kai fa yanzu da ka fara karatun nan ba kai babban mutum ne, kana fa kai deserving wani matsayi da dukiya da jin daɗin rayuwa. Kuma gashi kusan duk shekara sai Allah ya jarraba mu da mene? Sai Allah ya jarraba mutane da mene? Ya jarabce su da ƙofa su rasu, su tafiya, su haɗari, su ƙone, ko kuma wani abu na faruwa. Saboda wannan dogon burin Allah na so mu rage shi. Ba laifi ba ne mutum ya boko, a lalle ana buƙatar musulmi su karatun boko a yanzu, amma kada a samu gafala a cikin rayuwarka. Kai ɗan boko ne, ka je lectures ana fitowa, hankalinka lokacin sallah na wajen sallah, lokacin karatu wajen ka je kai karatu. Kar kai wasa, kar ka ɗauka wa kai yanzu duniya kake nema. Lalle ka sa lahira cikin lamarinka na karatu da kake da sauran al'amura. Ina fata ko fahimci wannan abun. Allah samu dace. To sai Allah yake cewa ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, ba wani zikiri da zo masu daga ubangijinsu, su mutane kenan. Domin annasin na ce muku malamai suna cewa su ne alkufaru ko? To sai ce ba wani zikiri da zo masu su mutanen ko kuma su kafiran kenan, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, muhdathin, wanda yake sabo, illa istama'uhu wa hum yal'abuna, sai sun saurari wannan zikiri din, wa hum yal'abuna, alhalin suna cikin wasa, suna wargi. Malamai suka ce fassarar ma ya atihim min zikir, azzikir a nan malamai suka ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fatan fahimta, saboda ayar za ta zo a nan gaba za ta emphasize, za ta karfa cewa ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Ma ya atihim min zikirin, ba wani ambato da ya zo masa daga Ubangiji, illa sama'u, face sun sai sun saurara, wahum yal'abuna, alhalin suna wargi a ciki. Saboda ai Allah madaukakin sarki yana cewa wa yaquluna innahu, Allah madaukakin cewa wa ma huwa illa dhikrun lil alamina, cewa Annabi Muhammad ba kowa ba ne ba ce ambato da tunatarwa ga talikai. Wata kuma ta cewa qad anzalallahu ilaikum dhikran, Allah ya sauka muku da zikir. To me zikirin? Sai ce rasulan. Kaga rasulan badalin na zikiran ɗin nan, kun fahimta? To zikir shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kaulin waɗansu malamai. Wasu kuma suna cewa azzikir a nan wajen shine alqur'ani, wanda shine galiban in an faɗa yakan hankali kan ji zuwa gare shi. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Allah ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna cikin shagala. Wa asarrun najawa, kafirai suka siranta ganawa da suka yi. Wa asarrun najawa, suka siranta ganawa, suka ɓoye suna tattauna game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, game da Qur'ani da musulunci. Wa asarrun najawa alladhina zalamu, masu sirranta magana su ne wanda suka yi zalunci. Az-zulmu a nan shine suka yi kafirci. Hal hadha illa bashar, a cikin ganawar da suke suna cewa ai ma hadha illa basharun mithlukum, wannan da ya zo yana ce muku Allah ya koshi ba fa kowa ba ne, mutum ne irin ku kawai. To kaga da wanda suka ce ashe can da Allah ce ma ya atihim min dhikrin muhdathin, ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce hal hadha il ai ma hadha dhikr illa basharun mithlukum, wannan zikirin, wannan mutum fa da ya zo ba kowa ba ne, mutum ne irin ku fa. Kun fahimta? Afata tuna sihira wa antum tubsiruna, ku ba ku da hankali ne za ku ringa zuke wa sihiri alhalin kuna da hankalinku? Kun fahimta? Suna tuma kansu, ma'ana yanzu in sun ce manzon Allah sallama sihiri yake, to suna kan junansu shawara, yanzu mu da hankalin wannan wanda yake mutum ne ya zo da maganganun sihiri ne, kai sun auna maganganun manzon Allah matsayin mai sihiri, to kuma sai ku ringa zakewa sihiri alhalin da hankalinku. Wannan mitin da suke a tsakaninsu kenan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wanda suka ce kuma zikir alqur'ani ne, to suna nufin cewa hal hadha illa afata tuna sihira wa antum tubsiruna, yanzu za ku zuwa alqur'ani wato wanda su a wajen suna gan cewa sihiri ne, wa antum tubsiruna. Sai dai zance mafi nagarta insha Allah game da fassara azzikir a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.
Sannan ai ba zai kai magana Annabi Muhammad ba, kai magana ko mene ba. Abin da ya zo da shi shine Alƙur'ani mai girma. Allah samu dace. Allah Maɗaukakin sarki sai ke cewa qala rabbi ya'lamu qawla fis samai wal ardi wa huwa as-sami'ul alim. Daga cikin tattauna da suka yi, suka ce ai qala, wannan a wata ƙira'a kenan, kuma wanda muke karanta yanzu ƙira'a ta Hafsu ko? To amma a ƙira'a Ibn Kathir shi yana cewa na qul rabbi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, ka ga masu cewa qul rabbi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, ka ce da su Allah Ubangiji na yana sane da abin da yake ɓoye fis samai a cikin sama, wal ardi da ƙasa, wa huwa sami'ul alim, kuma Allah mai ji ne sannan kuma masani ga abin da kuke faɗa. Wato warewar da kuka kuna tattauna cewa me za ku fuskanci saƙon da aka zo muku da shi, me za ku fuskanci Annabi da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, to ga masa Allah ya san abin da ke tattaunawa din, kuma Allah zai kaito masa abin da mene suka tattauna din. Kun gane? Shine qul rabbi ya'lamu sirra fis samawati. In kuma ka taba kan cewa masu kira cewa qala rabbi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, a fis samai wal ardi, cewa ai Annabi Muhammad yana cewa wai daga cikin abin da suke mamaki shine Annabi Muhammad ya ce Allah ya san zancen da ke sama, ya san kuma abin da ke ƙasa. Jama'a kun fahimci abin? Sai dai munasabar ayin zai fi dacewa da wacce ƙira'a ko duk sun halatta duka su inganta, cewa qur rabbi ya'lamu sirra fis samai wal ardi, cewa Ubangiji na ya san sirri a samai da ƙasai. Dan haka ne bal qalu adghasu ahlami, Allah ya kai to labarin da suke faɗa cewa ai a daina maganar ma cewa abin da manzon Allah zai ce sihiri ne, a'a adghasu ahlami mafarki ne kawai, hayaniya ta mafarki ne, adghaf ahlami kayaniya da tarkace da yayi-yayi na mafarki su ne yake zuwa. Kawai suka ce Annabi Muhammad in ya zo ba mala'ika ne ke zuwa sauka mai da aya ba, a annabi kawai zai bacci ne sai ga abubuwa sai zo tara mutane ce to jama'a ku zo ku ji ga wata aya ta sauka, sura ta sauka, iqtaraba lin-nasi hisabun kaza da kaza kaza. Allah kyauta. Kun fahimta? Wannan shi ne abin suka fuskanci manzon Allah da shi. Suka ce balif tarahu. To kaga magana ta nawa kenan? Da sun ce hal hadha illa basharun mithlu, suka ce afata tuna sihira, da sun sifanta manzon Allah da cewa sihiri zo da shi. Yanzu kuma sun ce da shi mene? Adghafu ahlam, magana ta bi kenan. Abu na uku kuma sun ce mene? Iftarahu, ba mafarki ba ne, ba sihiri ba ne, ya zauna ne ya tsara kawai, shi ne ya kirkira da kansa. Kun fahimta? A wata sura ma suka ce mene? Balif tarahu, suka ce wa anahu alai qaumun akharuna, cewa ai Annabi sallallahu alaihi ya zo da ƙarya ne, ya zauna ya design ne ya kawo, aka samu wasu ƙwararrun iya magana suka taya shi, shi sa ya kawo muku wannan karatu din. Magana ta suka ce bal huwa sha'irun, suka ce kai manzon Allah nan ba komai ba ne yake yi face waƙa ce kawai. Da haka kun ga mataki nawa kenan suka ɗauka? Sun ce sihiri, sun ce da shi mene? Yaye yaye mafarki, sun ce da shi mene? Ya zauna ne ƙirƙira ya kawo. Suka ce kuma a waƙa ce kawai yake shirya mutane. Wannan kaɗan kenan. To kuma a wani wajen masu faɗa cewa mene? Majnun, sun ce manzo Allah matsayin mahaukaci ne, wato zambatu ne na hauka kawai ke kawowa. Duk suna siffanta manzon Allah da wani abun don gujewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah ce falyatina bi ayatin, sai suka ce kuma lalle to in ma yana so mu gaskata shi, falyatina bi ayatin kama ursilal awwaluna, ya zo mana da wata aya, suna nufin mu'ujiza, ya kawo wata mu'ujiza kama ursilal awwaluna, kamar yadda aka aiko 'yan baya. 'Yan baya an aiko su da mu'ujizoji kaman wa? Kamar Annabi Musa an bashi mene? An bashi sanda, an bashi ko mene? In ya sa hannu a riga ya fito da shi yana walƙiya ko?
Wannan Aisha shi aya. In aka zo tattauna suka ce kai me za ka nuna mana matsayin kai annabi ne? Sai jefa sanda sai ta zama macijiya tana yawo, sai ya kama ta zama sanda. In ya sa hannun shi a rigar shi ya fito da shi sai ga na wal wal kamar rana. Annabi Nuhu ko annabi Salih kuma fa an ba shi naƙa raƙuma, ga ta nan tana yawo ana gani. Annaba an ba su ayoyi, to suna so idan har suna so manzo Allah yana so a gaskata shi, abin suke cewa shine sai dai fa yanzu shi ma ya zo masu da wata aya ga ta ana kallo. Idan aka zo da wannan ayar wai sannan zai za su musulunta. Kai wasu kafiran ma fa suka ƙara haɗin samun manzon Allah kamar a cikin sautin Isra'i, cewa su abin da suke so in annabi yana so a gaskata shi sai dai ya wasu abubuwa su lissafa masa. Abin da suke so shine garin su bako ne, babu ruwa, suna so Allah ya mai da garin ya zama marmaro, ko ina ruwa kawai a fafface anhar. Me anhar ma da Hausa? Ƙoramu. Ko ina zama ruwa ya keketa garin, ana samun ruwa kawai shikenan garin Maka a ga ko ina ruwa zaura kamar irin gararenmu na kudanci haka, a ga ruwa ko ina ya keketa a wajen. Ko kuma suka ce manzon Allah sallallahu alaihi ba za su yarda da shi ba fa, sai dai a sauko mai da tsayin daga sama, suna kallo ya kakka tsanin ya hau ɗarab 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 ɗarab, suna kallo in ya je can sama ɗin kuma suna kallo sai a miƙo mai littafi suna kallo. In suka kama kuma sai abin nan sai ya sauko, to sannan su yadda. Suka ce to ko kuma da haka ba zai yi fa, shine a zo da mala'iku su rako manzan Allah, ba fa mala'ika ɗaya ba. Kai kafiri mutum banza ne malam. Sai an zo da mala'iku suna raka manzan Allah suna cewa eh gaskiya ne, sannan Allah ɗin ma da kanshi ya zo ya ce eh gaskiya ne tukuna. Duk Allah ya ce da shi mene qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ce musu duk ba zan iya wannan ba, ni dan adam ne, dan aikin Allah kawai. So wannan duk strategy ne na ƙaryata mene annabawa, a ƙirƙiro wasu ayoyi. Allah ce na'am, wa'annan abubuwan duka ba fa sun gagara Allah kawo masu ba ne ba. Wa'annan ayoyi da suke lissafa, falyatina bi ayatin kama ursilal awwaluna, Allah ce ba ya gagara a kawo masu ba ne. Duk abin da suke tambaya Allah na san ai Allah ne ya kawo wannan annabawa din. Allah ne ba Annabi Musa ya ce Annabi Musa saki sandarka ta zama macijiya, ta zama macijiya, sa hannunka a cikin Muhammad ta riga ka yi sa yi kaza. Annabi Salu Allah ne kawo, Allah zai iya. Amma ya ce kun san dalili da yasa ba za a sauka masa da irin ayoyin ba? Wallahi saboda mu ƴan gata ne a wajen Allah. Dalili ce Allah ai abin wa ma mana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna. Abin da yasa ba mu sauko da aya da suke nema ba, saboda na farko da aka sauka masa aya sun imani. Tambaya, mutanen Annabi Musa da suka nema a kawo aya sun imani? Ba su yi ba. Mutanen annabi Salih da suka nema a kawo aya aka kawo sun imani? Ba su yi ba. Sauran annabawa da suka nema a kawo masu aya duk sun mutanen annabawa sun yi imani? To mu ma waɗannan mutanen da sun bari an saukar da wannan aya ɗin ba za su imanin ba, kuma da tunan ahlakar da mu gaba ɗaya. Amma saboda rahama Allah Maɗaukakin sarki, Allah na son a yi musuluncin gradually har mu zo mu sama mu yi mu ma, sai Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wannan aya ɗin ba. Sai aka bar mu da malamai su ta wani wa'azi, a saukar da aya a hankali ɗaya biyar gashi nan. Sannan ashe wannan ƙur'ani bai isa zama aya ba? Bai isa zama aya ba? Ya isa zama aya mana, saboda abin da yake ɗauke da shi na saƙonni da tauhidi da aƙida da ilmoma da suke ciki na alkhairi, wanda in Allah kan gobe za mu tattauna wani abubuwa ɗin, ya ishe mu sanin Allah Maɗaukakin sarki da sanin kaza da sanin kaza da sanin haƙiƙanin imani ya ishe mu. Ka duba duk wanda ba akan musulunci yake ba, za ka same cikin ɗirkaniya yake. Ka ɗauki Kirista, in ka fara mai tambayoyi baya da amsa zai bayar, amma ka ɗauki jahilin musulmi ka yi tattauna shi a gaba da Allah zai baka amsa. Amma ka samu malamin Kirista ka tattauna ga shi game da Allah sai ya ruɗe maka. In ka ce mashi waye Allah, zai ce maka mene?
Jesus ko? Eh? Jesus ko? To in ka tambaye wace ce Mary, zai ce wata baiwa Allah ce. To kuma sai ka ce waye, wace ce uwar Jesus kuma Allah naka kuma? Zai ce ko mene? Ita Mary ita ce kuma uwar Allah. Ah, to shi Allah shi halicci uwar shi, uwar shi kuma ta haife shi? Kuna Allah sa kun fahimta. Abin hankali zai ɗauka wannan magana? To yaushe zama Allah kenan? Ina fatan fahimta. Bayan da ta haife shi ne zama Allah, koko kafin ta haife shi yake Allah ɗin? Babu amsa ciki. Amma mu malam cikin musulunci wallahi zaka sami mu kai tsaye babu wani ɗirkani a cikin musulunci. Kana samu yarka ce kai bai Allah ce Allah ɗaya ne. Dalili ce qul huwallahu ahad. Kana neman ya shi Allah ɗaya ne kawai shikenan. To haka hukunce hukuncen mu da sauran abubuwa muke da yaƙini a cikin addinin musulunci. Amma su kafarai tun daga zamanin baya har yau za ka same su da wannan ɗirkaniya ne a cikin rayuwarsu. Yau su ce wannan, gobe su ce wannan, jibi su ce wannan, sun rasa samun matsaya guda ɗaya. Sannan sai ƙoƙarin gajiyar da annabawa da ƙirƙiro abin da suke ganin ba zai yiwu ba. Sannan kuma idan an yi ɗin, wallahi ta daga sun kasa imani kuma. Allah shi kyauta. Da haka abin da Allah ke faɗa mana wajen yana nuna mana halayen waɗannan kafiran ne. Bal qalu adghasu ahlam, sun ce wai manzon Allah ya kawo hayani mafarki ne. Bal iftarahu, a'a ya kirkiro ne. Bal huwa sha'iru, a mawaki ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwaluna, to zo mana da aya kamar yadda aka aiko waɗanda suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata kun fahimci wannan. Ba su da magana guda. Innahum fi qawlin mukhtalif, suna cin zance wanda ke mai saɓani junansu. Malamai suka ce ta yi wannan maganas a wajen mitin da suke faɗan haka, ta yi kuma ɓangarori daban-daban kafare Allah haɗa ya ce wasu suna cewa mafarki ne, wasu na cewa ƙirƙira ce, wasu na cewa duk dai Allah ya haɗa maganganun kafare ne akan risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To Allah ya ce ma aman qablahum min qaryatin, kafin su fa ba wata alƙarya da aka aika wa annabin Allah, annabin ya zo da duk abin suke tambaya na aya wanda suke imani. Ba wani gari, wataƙila Allahumma illa qauma Yunusa, sai mutanen annabi Yunus su kaɗai. Amma dukkan ganda aka aika masu azaba yake zama masu. Kun sa annabi Yunusa da ya wa'azi, ya wa'azi, wa'azi ya gama, da ya gama za su imani, kun san fita ya bagarin ko? Annabi Yunus wanda kifi haɗiye ɗin nan, da ya wa'azi ya gaba su musulunta ba, kuma Allah ce zai masa azaba, shi ma sai fita bagarin kawai, bai jira Allah ba shi umarni ba. To shi kuma Allah ba a mai haka. Ku sani cewa Allah Allah ne. Kai, ahlus sunna mun gode wa Allah jama'a. Kun san abin da na faɗa haka? Shine Allah ya taimake mu da aje komai a bagiransa. Shine mu Allah muna ɗaukar shi a matsayin shine Allah shi kaɗai, wahadahu la sharika lahu. Shi kaɗai ba da abokin tarayya a kasancewa shi Allah shi kaɗai. Ba wani Allah, ga Allah nan kuma ga wani Allah, ballantana alloli da yawa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan mu ahlus sunna Allah ya taimake mu, annabawa muna ajiye su a matsayin mene? A matsayin su na annabawa da siffofinsu na annabawa. Sannan waliyai muna ajiye su a matsayin su na waliyai, ba matsayin ba ma ɗaukan wani mu kai shi wani. Yanzu ba za mu ɗauki matsayin waliyi mu ce annabi ba ne, ba za mu ɗauki matsayin annabi mu ce Allah ba ne. Sannan ba za mu ɗauki aikin da annabi yake ba mu ba waliyi, ba za mu ɗauki aikin da Allah yake ba wani annabi, balanta wani abun. Amma sauran 'yan bid'a da kafarai za ga duk a ruɗe suke akan wannan babu. Allah sa kun fahimta. Wani mutum na kallon shi, wani ɗan ɗariƙa a Jos, wani dokta ne, wai dokta ne ma fa. Dan Allah mutum ya karatun boko har ya kai dokta, a ce ya kasa ba, an kanta da shi research methodology tun yana digiri na farko har na biyu har na uku, a ce ya kasa gane Allah. Ko yake cewa su Shehu Tijjani shine annabinsu kuma shine Allahnsu.
La haula wala quwwata illa billah. Shehu Tijjani fa, kun san Shehu Tijjani? Wani mutum ne faɗan nan ƙasa Afirka, duka duka bai wuce shekara 250 da mutuwa ba fa. Wai shine a Shehu Inyasi kai, na manta ba ma Tijjani ce ba, Shehu Inyasi. Shi ko Inyasin nan na sha baku labari, yanzu a nan Najeriya ma akwai Aisha da jikokin a nan Najeriya. In ka je Lagos yana nan, Kano duk ga sana. Amma shi ne Allah, shi ne annabinsu. To jama'a, mu Ahlus sunna ba ma ba wani matsayi na Allah ko matsayi na annabin Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta, ko ne da matsayinsa. Allah shi kyauta. Da haka Allah ce ma aman qablahum min qaryatin ahlaknaha, ba wata alƙarya da ta yi imani saboda aiko mata ayoyi, ahlakna, face sai mahalakar da ita. Afahum yu'minuna? Shin akwai tabbacin waɗannan mutane da aka sauka masu da aya, shin su za su imani din? Maganar gaskiya ce na shi su ma din ba za su imani din ba. Kamar da Imamu Qurtubi ke tabbatar mana wannan tafsiri din cewa in ka ce baliftara ce thumma taqalu an dhalika faqalu bal huwa sha'irun, ay mutahayyiruna mutahayyirun la yastaqiruna ala shay, qalu maratan sahirun wa maratan adghath ahlam wa maratan iftarahu maratan sha'irun, wa qila ay qala fariqun innahu sahirun, kamar da muka gabatar da harshen Hausa insha Allah ta'ala. Allah ya ce wa ma arsalna, mun karanta?
Mun karanta.
To bismillah malam.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Na'am. To Allah sai ce su ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taɓa aiko wani mutum wani ba kafin kai illa rijalan, fa sai mazaje, nuhi ilaihim, wanda muke wahayi zuwa gare su. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taɓa aiko wani ba kafin kai face mazaje waɗanda muke wahayi a gare su. Dan me kai zaka zama sabo a wajen su? Me yasa wannan ƙirƙirar tabayoyi din? Tunda sun imani cewa falyatina bi ayatin kama ursilal awwal, kenan suna da imani da cewa an aiko waɗansu kafin manzan Allah ko? To ai waɗanda aka aiko ɗin kafin manzan Allah su wani irin mutane, wani irin halitta ne? Mutane ne ko mala'iku ko aljanu? Mutane ne. To dan me suka ce manzan Allah hal hadha illa basharun? Laifi ne kasance shi dan adam? Ba laifi ba ne. Domin ka sun iman cewa falyatina bi ayatin kama ursilal awwaluna, wa aka aiko? Mazaje aka aiko. Da haka Allah ke karra mace to ai dama ba mu taɓa aika wani ba in ba mazaje ba. Da wanda ne malamai suke cewa kaga tattauna da ake cewa akwai annabawa cikin mata ko babu annabawa. Malamai suka ce gaskiya babu annabawa a cikin mata, maza ne dai Allah ya aiko a matsayin annabawa. Amma wasu malaman suna ganin kamar su Ibn Hazm suna cewa akwai mata annabawa, kamar Nana Maryamu, wasu ce annabiya ce, kamar matar Fir'auna Asiya sun ce annabiya ce. Wasu dai mata guda huɗu suka lissafa da mahaifi Annabi Musa. Dogon tattauna ce duk mun karanta a cikin Sahih Bukhari. In Allah kan wataƙila gobe mu zo inda buƙata ma tattauna matsala din. Sannan ku sani ba cin zalin mata ba ne, ba na ƙasa ba ne in ya zama mace bata zama annabi ba.
Kada wani ɗan boko ya ce miki, eh, kun gani ba separation ko kun gani ko gender ba equality ko ba haka ba? Yanzu ga yana kawo maka turanci. No, kowa da halitta da Allah ya masa, kowa koma da matsayin da Allah ya ba kowa. Ina fata kun mace wannan abun. Mu musulmai ne, mun yarda da Allah, kuma mun yarda da dokar da Allah ya ba mu, kuma mun san cewa Allah ya fi mu san kanmu, ya fi mu sanin maslaha kanmu. Wallahi mun sha faɗa, yawan Allah ya raba, da za a canza a ce a juya matsala, a ce mata za su ga fita zuwa neman abinci da nemo komai a kawo a gida, ya duniya ta kasance wa mata kenan? Maza su zauna a gida su kula da yara. Da Allah ku kwatanta ku gani, yara yau za ta kasance kenan. Eh, yanzu kenan sai a ga mace da ciki shikenan, kuma duk mata ciki suna yawo a gari, mai ɗaukan kankana ɗauka, mai faskare tana faskare, mai fasa dutse na fasawa, mai express ta hau mashin fur, ina za ki sabon gari hau. Ha, amma bai kyau ba ko? To amma kullum ruɗan mata ake cewa su tashi su fighting, su kwato wa da wata ƙungiya feminism ko wasu ƙungiya wai 'yan kare rajin mata. Me za ku kare? Wallahi tallahi haƙƙin da Allah ya ba mata, wallahi ba mai iya ba su duk duniya, don shi ya halicce su. Ala ya alau man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wallahi Allah fi musanin mu, shi sa ya ce mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ku zauna a gida ku yi wannan aikin. Allah ne ce wannan abu. Maza kuma fa Allah ce arjalu qawwamuna ala nisa. Maza ku kun ku tsaya tsayin daka, duk abin da mata ke buƙata na tunani, na karatu, na kuɗi ne, kaza kaza, ku je waje ku je ku nemo. Wallahi Allah bai zalunce mu ba. Kuma kyakkyawan tsari kenan. Wannan sai mu haɗu ku Allah mu insha Allah haƙƙin mata ko? Sai mu haɗa kan wannan abun, saboda ana cutar da mu, ana ruɗa mana kan tsarin rayuwar da Allah ya kawo mana, ana ruɗawa. Wallahu musta'an. To Allah ya ce ma arsalna wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilai. Ba mu taɓa aiko wani kafin kai face mazaje da muke wayi zuwa gare su. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku ambaci ma'abota sani idan ku ba ku sani ba. Ahla dhikr, wasu malamai suka ce yuridu ahla taurat wal injil. A tambayi ma'abota at-taura da injila, a tambayi Yahuda da kiristoci, wannan magana da annabi zai ta gaskiya ne ko ba gaskiya ba, cewa ba taɓa aiko wani abu ba wani ba in ba mazaje ba. Kun fahimta? Alladhina amanu bin nabi, amma ka aje a samu kirista ko bai hudan da bai imani ba, dan ka je ka same shi karetawa zai ce har gurgurin shirme ne kawai. Kun fahimci abin nan? Malik ce qala hu Sufyan, wannan Sufyan ath-Thawri ya faɗa ka, wa sammahum ahla dhikri li'annahum kanu yadhkuruna khabar al-anbiya bima lam ta'rifu al-arabu, wa kana kuffaru Quraish yuraji'una ahli al-kitab fi amri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato anna Qurayshawa sun kasance sukan koma su tambayi Ahlul kitabi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda dai malai na tuna mu lokaci ya kure, za mu haƙura dole mu ja burki nan sai Allah kai mu sai mu tashi a kan wannan aya ɗin. Allah sa mu dace. Kuma insha Allah in Allah kai mu za mu yi ƙoƙari mu ga mun takaita bayanai. Abin da samu kaɗan yi bayani shine da yake dangi na ƴan uwa mata, galiban wa'azi ya fi tasiri akai a ringa zuba masu wane ya ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Abin da suke buƙata karatun da su shiga aljanna da shi, su gane ya ne hukuncin, ko ba haka ba? To Allah sa mu dace. Za mu ja burki sai in Allah kai mu gobe. Addu'a da muke da shi ne Allah ka nuna mana ƙarshen azumi lafiya. Idan ka kai mu ƙarshen azumi lafiya, Allah ka maimaita mana baɗin baɗaɗa ita ganin shi, kuma ka azurta mu da lafiya, ka azurta mu da sauƙaƙe yi maka da'a ya Allah. Allah ɗan kaɗan abin da mai Allah kuma ka amsa mana. Allah ka amsa abin da mai ɗan kaɗan ɗinka a yarda da shi ya Allah. Kuma laifukan mu da kwar Allah ka ba ikon gyarawa. Allah ka kauda mu da dukkan abin da ya munana zai sa ka fushi da mu ya Allah. Allah ka sa aljanna mu koma a gare mu. Allah dukkan bukatunmu mu tashi, Allah ka biya mana bukatunmu. Watan azumi watan buƙata ne jama'a. Doda ta sha ruwa ta ɗaga hannu ta roƙi Allah bukatunta, annabi ya ce Allah bai da addu'a. Amma ki tabbatar da kin azumi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Irin siffar azumi, kamar da annabi ce ku yi sallah kamar da nake sallah, to haka azumi kamar da manzo Allah ke azumi, haka mene aikin haji kamar da manzo Allah, duka ibada. To azumi ki irin manzon Allah shine azumi irin manzon Allah shine a ranar azumi babu rafasu, babu kwarkwasa, shine arrafasu. Ina fatan fahimta. Ko amarya ce ke, sai ki haƙuri nesa nesa da mijinki a cikin a wunin azumi. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan a azumi babu ashar, in ma kin saba ba ashar, ba zage zage. Kun ban sha mun? Ko kina zage zage, to da azumi da Allah ki dan dakata dan ki samu azumi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai hayaniya ma babu a jiki, ana kace kace babu. Abin da ke cikin azumi shine tilawatul Qur'an, karatun alqur'ani, tasbihi ga Allah madaukakin sarki, yawaita ayyukan alkhairi ga a cikin addini ga mutane da bayan Allah madaukakin sarki, kyakkyawar zuciya. Abin da ake buƙata da azumi kenan. To in kika zo buɗe baki sai ki ɗaga hannu, ya Allah ka amsa buƙata kaza. Kake ji kunya, kake ga nauyin ta kuma duk buƙata ke da shi Allah ki ambata, amma kake zalunci wata, ce Allah ka gurgunta wance, ka makantar da ita, ko kuma Allah ka kore ta a gidan nan ta dame ni. Gara ma ki addu'a Allah shirye da ita, ko ba haka ba? To Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحاول به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.